إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بهديه إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله. Wato yau muna 26 ga watan Dulƙada, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya zo daidai da 14 ga watan 5, 2026. Wannan mun haɗu ne domin mu ba da sakamako ko jawabin bayan taro da muka yi na manya-manyan kwamitoci da suke ƙarƙashin Da'awa Relief Organization ta jihar Gombe, wato ƙungiya mai harkar da'awa da kuma taimakawa al'umma, musamman marasa ƙarfi. To wannan taro da aka yi, taro ne wanda dama akan yi shi zango-zango. Wannan taron an yi shi ne, an haɗa zango biyu, aka ba da rahoton ayyukan da ya gudana a watanni 6 da suka wuce, watanni 3 na shekarar 2025 da kuma watanni 3 na wannan shekara ta 2026, wato 2026. To kamar yadda da aka sani, wannan majalisa ta da'awa, wato babban aikinta shine wato harka na da'awa. Bangare na biyu kuma shine taimakawa al'umma, musamman marasa ƙarfi. An kafa wannan majalisa ne a shekara ta 1998, kuma alhamdulillahi muna da sahalewa na dukkan hukumomin da suke ba da iko ma ƙungiyoyi su ci gaba da ayyukansu a kan doka, musamman kaman a CAC, hatta EFCC muna da sahalewansu, musamman wajen harkan gudanar da harkoki na kuɗi, nan ma muna da wannan dama ɗin, da kuma hukumomi na tsaro gaba ɗayansu sun san me muke yi, sannan kuma muna musu rahoton abubuwa da suke gudana. Na to kamar dai yadda na faɗa, wannan majalisi an kafa ta a shekara ta 1998. Wannan ta samu sanadiyya ne wato da shawari na Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda a zuwansa tafsiri da yake wannan gari namu na Gombe aka kafa wannan majalisi ta da'awa, wanda shine jagora kuma shine uba a wannan tafiya. To wannan shine a sanadiyyan wannan kafata. Kamar da na faɗa, muna da sahalewan CAC da dukkan hukumomin da suka cancanta su ba da dama ƙungiya ta ci gaba ayyuka a Nigeria. To muna da wannan sahalewa din. To daga nan insha Allah zan fara bayani akan ayyukan wannan majalisi na da'awa. Daga ciki akwai ayyuka na da'awa, akwai kuma ayyuka na jin ƙai. To wannan gaba ɗaya taƙaita ne, ko kuma wato muna ƙoƙari ne mu ɗabbaƙa wato faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wasu ayoyi daga Allah tabaraka wa ta'ala, wato mu ga cewa mun yi ƙoƙari mun aiwatar da ko mun ɗabbaka waɗannan ayoyi. Daga ciki akwai inda Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa: "Waltakun minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun." Allah ne yake umarni cewa a samu wani ɓangare daga cikin ku al'umma musulmai su kasance aikinsu shine kira ga aikin alkhairi da kuma umarni da aikin alheri da kuma hani da mummunan aiki. To waɗanda suke da wannan siffa lalle su ne masu samun babban rabo. To wannan daga cikin aya da ta zaburar da mu na ganin cewa mun ɗabbaka wannan majalisa. Da kuma inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa: "Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan, inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin." Kai kira, ka kira al'umma zuwa ga wato zuwa ga hanyar Allah tabaraka wa ta'ala mahaliccinka da hikima da kuma wa'azi, kyakkyawan wa'azi. Sannan kuma in mata kai ga za a yi wato mujadala, za a yi ko muƙabala, a ɗan abin bayani na fahimtar juna, wato a yi shi da kyakkyawan nufi da kyakkyawan kalamai.
Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala shine yafi kowa sanin wanda yake batacce, wanda ya bata daga hanyarsa, kuma Allah shine yafi sanin waɗanda suke shiryayyu. To wannan aya tana mana bayani akan cewa, wato tana mana bayani akan cewa mu yi kira zuwa ga Allah, musamman kamar yadda muke kira waɗanda ba musulmi ba zuwa ga musulunci. Wannan yana nuna cewa wato abu ne mai kyau, hatta kai ga cewa wajadilun billati ya asan, ana nufin cewa da za a yi tsakaninku, shi yasa ake samun wato a ce za a yi ko muƙabala tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba don a fahimci juna. To wannan aya ta ba mu bayanin cewa a yi kira, kuma wannan ya kama nan ma a yi shi ba tare da wani tashi hankali ba. Sai kuma hadisai guda biyu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lan yahdiyaka Allahu lan yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humur na'am. Allah ya shiryar da kai ta hanyarka, Allah ya sa mutum ya musulunta, ya bar addininsa, ya zo ya musulunci, wannan shi maka alheri ga dukkan wato mafi yawan wato jajayen raƙuma. Duk wani abun hawa, komi tsadansa, komi kyansa, komi yawansa, bai kai a ce mutum ya musulunta ta hanyar ka ba. To wannan shine yasa muke ƙoƙari mu ga cewa wato mun kira waɗanda ba musulmai ba zuwa ga musulunci, kuma alhamdulillah ana samun nasara. Sai ɓangare na biyu wajen taimakawa al'umma, musamman marayu da waɗanda suke marasa ƙarfi. Hadisai guda biyu, manzon Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam, ana wa kafil yatimi fil janna ka hataini. Yace ni da wanda yake ɗaukan ɗawainiyar maraya, mai kula da maraya, sai ce kaman haka suke, kaman haka muke a aljanna. Ya daga yatsunsa guda biyu, wanda yake wannan ta tsakiya da kuma nuniya. Saboda haka in dai kana taimakawa maraya, to insha Allah za ka kasance kana kusa da manzon Allah, kusa kusa wato a ran tashin kiyama ko a aljanna. Sannan hadisi na ƙarshe shine wanda yake mana bayani na taimakon al'umma gaba ɗaya, wato shine da yake cewa habbun nasi ilallahi anfa'uhum linnasi. Wato mutumin da Allah ya fi so, wanda Allah ya fi son sa shine wanda ya fi amfanar da mutane. Mutum wanda zai taimaka wa al'umma, mutane su amfana da shi, to Allah ya fi son irin waɗannan mutane ɗin. Ya ce wa Abul amal ilallahi, aiki kuma da ya fi soyuwa a wajen Allah azza wa jalla shine sururun tulkiluhu ala muslimin, ka shigar da farin ciki ga musulmi, musulmin da yake cikin damuwa ka shigar masa da farin ciki. Takshifu anhu kurba, ka yaye masa damuwarsa. Aw taqdiya anhu dainan, ko ka biya masa bashinsa. Aw tadduda alaihi ju'an, ko ka kawar masa da yunwa. Yace walan amshiya ma akin fi haja, a ce na yi ta tafiya ina ta ƙoƙari domin biyan buƙatan wani ɗan uwa, a habbu ilayya min ata kifa fi hadha masjid. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato na yi ta ƙoƙari neman ganin cewa na biya wani bawan Allah mai damuwa buƙata, shi ya fi mun alkhairi akan na yi itikafi a wannan masallacin nawa na wata guda. Wa man kazama ghaizan gaizahu, duk mutumin da ya haɗe hushinsa, walau sha an yumdiyahu amda, kuma inda ya so zai iya gudanar da hushin, abin da ransa ya ɓaci zai iya zartar da abin da zai yi, to sai wato ya ƙi gudanarwa, ya yi haƙuri. Mala Allahu qalbahu yawmal qiyama, Allah zai cika zuciyarsa ran tashin kiyama da yarda, Allah ya yarda da shi ran tashin kiyama. Wa man masha ma aki fi hajatin, duk mutumin da yake ta tafiya yake ƙoƙarin neman biyan buƙatan wani ɗan uwansa, hata yaqdiya halahu, har sai da ya taimaka masa ɗan uwansa nan ya buƙatarsa ta biya. Wato thabbata Allahu qadamaihi yawma tazulul aqdam, Allah zai tabbatar da dugadugansa a ranar da dugadugan suke karkacewa. To wani hadisi ya ƙunshi bayanai shamil, cikakken bayani a game da duk wannan ayyuka da muke yi. An kawo bayanin biyan bukatan al'umma yana daga cikin ayyukan da muke yi. Biyan bashi da dama sun zo nan an taimaka an biya musu bashi, wasu na cikin damuwa an yaye musu damuwa saboda a halin da ake ciki, wasu sun zo neman abinci an ba su, hadisi ya bayanin yunwa. To kusan dai wannan hadisi ya tattara duk wannan ayyuka da muke yi.
To dogaro da wannan shi yasa muka kasa wato kwamitoci, manya-manyan kwamitoci guda 18 domin gudanar da wannan ayyuka. Waɗannan ayyuka kuma shine ɓangaren da'awa, shine akwai kiran wanda ba musulmai ba zuwa ga musulunci. Akwai magana da ya shafi abin da ya shafi makaranta. Muna da makarantu na musamman ko makaranta ta musamman da ake koyar da sabbin musulunta, a koyar da su addini, a koyar da su tarbiyya, a koyar da su ibada. Akwai shirya ta'alimat a masallatai da shirya muhadara. Akwai taron ƙarawa juna ilimi, akwai taron bita, akwai kula da masallatai na Juma'a da kuma masallatai na kamsu salawat. Sannan akwai makarantun yara da mata na Islamiyya wanda duk suna ƙarƙashin majalisar da'awa. Da kuma ba mu tsaya a nan ba, har ma mun samar da makaranta babba ta kiwon lafiya, ta koyar da kiwon lafiya, don a samu 'yan uwa masu wannan aiki su taimaka a asibitoci, su taimaka a wuraren da ya dace. Abin da ya shafi ayyukan jin kai kuma shine akwai kula da marayu. Muna da gidan marayu guda biyu, ɗaya wanda yake yara ne ƙanana, ɗaya kuma yara manya. Wanda yake mai kula da yara ƙanana, wato daga shekara 4 aka yi ɗaukan yara har sai lokacin da suka girma, har sai sun je secondary school. A yanzu haka akwai wanda muka yaye su 32, wanda yanzu yawancinsu suna makarantu na abin na secondary, wasu ma suna university. Muka sake ɗiban wasu kuma yanzu haka su 65 suna wannan gidan. Sai kuma gidan maraya na biyu wanda Qatar Foundation suka gina suka danƙa mana, muka ɗauki marayu guda 100 wanda dukkansu 'yan secondary school ne daga aji 1 zuwa 3. A yanzu haka suna ci gaba da karatunsu, ana kula da su a wannan gidan marayu ɗin wanda muke kiransa Bin Zaid, wanda Qatar Foundation suna kawo tallafi, mu ma muna ba da namu tallafi ganin cewa waɗannan marayu an taimaka musu wajen ilimi. Sannan kula da waɗanda suka musulunta da kuma taimakawa marasa ƙarfi. To wannan suna gudana kamar da na faɗa a ƙarƙashin kwamitoci guda 18. To za mu yi bayanin ayyukan kwamitoci ɗin, wato wanda suka sauƙaƙa. Daga ciki dai akwai kwamiti na da'awa. Ayyukan wannan kwamiti shine fita da'awa lunguna da ƙauyuka da saƙuna da suke cikin jihar Gombe har ma da sauran jihohi, domin kiran waɗanda ba musulmai zuwa ga musulunci da kuma karantar da su kansu musulmai ɗin. Mun lura da cewa akwai musulmai waɗanda suke ƙauyuka, hatta addinin musulunci ma ba su san shi ba, ba su san ibada ba. To ana karantar da su ibada, a karantar da su aƙida, a karantar da su alƙur'ani da sauran mu'amala da sauransu. To wannan a kowane lokaci ana fita domin a gudanar da wannan karantarwa da kuma ilmantarwa. A wannan zango sun zaga ƙauyuka guda 18 inda aka gudanar da waɗannan ayyuka. Sai kwamiti na gaba shine kwamiti na wato kula da waɗanda suka musulunta. Wannan kwamiti yana hidiman waɗanda suka musulunta wajen taimaka musu ta kowane ɓangare, abin da ya shafi abinci, tufafi, kiwon lafiya, hatta ma da muhalli, a ba su inda za su zauna. Wasu mukan sa su a gidajenmu, wannan ya riƙe da wannan riƙe biyu, domin su samu karatu, su samu tarbiyya. Akwai wanda muke riƙe su 100%, komai da ake bayarwa muna musu. Sannan akwai waɗanda kuma ake tallafa musu a daidai gwargwado, musamman wajen abinci da ilimi da makamantansu. Waɗanda ake tallafa musu akwai ake ɗaukan ɗawainiyarsu, akwai mata 48, akwai namiji guda ɗaya, wanda su total ɗinsu su ne mutum 49. Sannan kuma akwai waɗanda suka shiga musulunci daga a cikin wannan zango, an samu mutum mata maza 34 sun yi aiki a ƙananan hukumomi 33 a kuma jihohi guda 10, wato hadda Abuja a cikinsu. Wannan jihohi sun shafi, kamar nan faɗa, akwai Abuja, Adamawa, Akwa Ibom, Anambra, Borno, Gombe, Kaduna, Kano, Plateau, Taraba da Yobe.
Duk wannan akwai case da suka zo wajenmu wanda aka yi ƙoƙari aka yi tuntuɓa don a tabbatar da gaskiyan al'amari ɗin. Sai kwamiti na gaba shine kwamitin aure, waɗanda Allah azurta da musulunci da ma marayu, idan sun kai munzulin aure akan yi ƙoƙari a nema musu mazaje na ƙwarai don a aurar da su. Aikin da suke shine a tantance mazaje ɗin, don ba kowa kawai za a bashi ya ba, sai an tantance. Sannan kuma su ne suke ɗaukan ɗawainiyar hidimomi na auren gaba ɗaya, wanda a wannan zango an aurar da mata tara. Sannan idan haɗa total mun aurar da 354 a tun daga farkon wannan kwamiti har zuwa yanzu. Sannan akwai wani kwamiti mai muhimmancin gaske, wato kwamitin sulhu, wanda wannan kwamiti yana aikin sulhu, shine yana sasantawa tsakanin mutane wanda ya shafi ma'aurata, tsakanin 'yan uwa da sauransu, matsalar bashi, matsalar gado, da kuma inda ake danne haƙƙin maraya, akan kawo nan wajen domin a gudanar da wannan aiki na taimaka musu. A wannan kwamiti muna da masana, akwai lauyoyi, akwai alƙalai, akwai manya-manyan malamai da suke zama domin a gudanar da wannan sulhu din. Alhamdulillah, wannan kwamitin sulhu yana samun nasara, nasara sosai. Akwai wato kisa-kisan da an je kotu ba a samu nasara ba, an je ina ba a samu nasara ba, amma da ikon Allah an zo nan majalisi na da'awa an samu nasara. Saboda me? Za a karanta musu ayoyin Alkur'ani, a karanta musu hadisai, a musu faɗakarwa, a musu wa'azi, insha Allah sai ga cewa an samu warware wannan matsala. Da dama an samu irin wannan. Saboda gudanar da wannan aiki da ake ana gamsuwa, hatta wanda ba musulmai ba sukan zo suna a musu kes a warware tsakaninsu. Wata mata ta kawo ƙalin mijinta, an zo na an warware da makamantansu. A wannan zango an aure, an samu matsaloli da suka shafi aure, wato gaba ɗaya da kes da suka saurara a wannan zango, wato na watanni 6, 108. Akwai abin da ya shafi aure 63, akwai marayu uku, akwai harkar da ya shafi sabbin musulunta biyu, akwai rabon gado takwas, akwai harkar da ya shafi gidaje da filaye guda huɗu, akwai wanda sun gagare mu an tura kotu cases guda huɗu, akwai kuma sauran matsaloli guda 10. Sannan waɗanda ba a kammala su ba ana kai a yanzu haka su 14. To alhamdulillah, wannan kwamiti yana iya ƙoƙarinsa na ganin cewa ya taimaka wa al'umma, ya taimaka wa marar ƙarfi wajen tabbatar masa da haƙƙinsa daidai gwargwado. Kuma abu ne wanda za ka ji abubuwa na ban takaici na danna haƙƙin 'ya'ya, danna haƙƙin mata, auren dole da makamantansu. To wannan kwamiti yana iya ƙoƙarinsa ya ga cewa an sasanta tsakanin ma'aurata, an sasanta tsakanin mata da iyayensu. Sai kwamiti na gaba shine kwamitin kula da gidajen marayu. Wannan gidajen marayu guda biyu ana kula da su sosai, musamman na farko shine abin da ya shafi wato abincinsu da iliminsu da komai da komai wanda ya shafi kiwon lafiya, wato ana kula da su, ga wanda na faɗa marayu 65 da kuma waɗancan marayu wato 100. To dukkansu ana kula da su, komai nasu ana kula da shi, wato abin da duk suke buƙata ana ba su, wanda ma'al hakika ya wasu ma da yawa ya mafi abin da suke samu a cikin gidajensu, tunda ba abin da suka rasa. Insha Allah ana musu iya wannan ƙoƙari a wannan gidajen marayu guda biyu. To a yadda muke gudanar da ayyukan namu, ba mu tsaya kawai mu maza ba, akwai iyayenmu mata waɗanda su ma suna ba da nasu gudumawa sosai a gaban wannan tafiya. Tunda mu akwai mata wanda za a aurar, akwai mata marayu, akwai dai abubuwa da dama da suke gudanarwa wanda yana taimakawa. Musamman matan da suka shigo musulunci suna iya ƙoƙarin su ga cewa sun karantar da su karantarwa ta islamiyya, an ba su tarbiyya na musulunci. Daga zaran sun shigo a fara nuna musu wannan tarbiyya din, a koyar da su kyakkyawar tarbiyya. Sannan kuma akwai karantarwa ma da ake musu musamman idan sun ɗan girma haka, abin da ya shafi zamantakewan aure.
Kafin aurar da su aka musu kamar wani course wanda za su san zaman gidan miji, su san yadda za su zauna su mu'amalanci mazaje kyakkyawar mu'amala. Sannan kuma idan an zo za a aurar da su, su ne suke zama tamkar iyaye mata wajen gudanar da wannan ayyuka nasu. Sannan kuma sukan shiga gidajen ma a warware matsaloli da yake shafan tsakanin mazaje, ko tsakanin a ce akwai matan guda biyu, tsakanin kishiya da amarya, sukan warware na matsaloli din, sai ta fi ƙarfinsu ne sai a turo kwamitin sulhu. To wannan suna iya ƙoƙarinsu. Bayan haka, waɗannan gidajen mu biyu na marayu nan ma suna ba da tasu gudunmawa sosai, ganin cewa marayu nan an ba su tarbiyya su zama tamkar iyaye, ma'aikatan gidan mata su ma su dinga kula da su. Wannan suna ba da tasu gudumawa sosai a kai. Sannan akwai kwamiti na gaba, shine kwamitin ayyuka. Kamar yadda muka zayyana, wato wannan majalisi ta da'awa tana gina masallatai, tana gina makarantu na islamiyya da kuma sauran gine-gine, hatta tona rijiyoyi. Mun tona rijiyoyi da yawa, akwai mun tona bohol da yawa, an gina masallatai da yawa. Duk wannan yana gudana a ƙarƙashin wannan kwamiti ne. Sannan mallakar da'awa, abin da ya shafi motoci da filaye da gidaje da duk mallakar da'awa yana ƙarƙashin wannan kwamiti na ayyuka. So wannan suna iya aikin, suna aikin su daidai gwargwado, ganin cewa komai ya gudana. Sai kwamiti na gaba shine kwamitin ilimi. Wannan kwamiti shi yake ɗaukan ɗawainiyar ilimin waɗanda suka musulunta da marayu da tallafawa marasa ƙarfi ma wajen ilimi. Wannan kwamiti na iya ƙoƙarinsa ganin cewa an tallafa musu, wato ana kashe maƙudan kuɗaɗe wajen tallafawa ilimin marayu da waɗanda suka musulunta. Sannan kuma suna koya musu sana'a. Ba za a bar yaro ko yarinya kawai ba, za a yi ƙoƙari a ga cewa an koya musu sana'a. Idan kuma sun gama karatunsu, ana ƙoƙarin a ɗora su akan sana'a ɗin ko kuma a sama musu aiki, ba a barin su haka. Sannan suna shirya tarurruka na ƙara juna ilimi, taron samina, taron bita da makamantansu. To yana daga cikin muhimman ayyuka na wannan kwamiti na ilimi. To sai kuma bayan wancan kwamiti na gidajen marayu, akwai kuma kwamiti musamman wanda yake kula da marayu na cikin gari. Akwai marayu waɗanda wato suna cikin gari, suna tare da iyayensu mata ko suna tare da 'yan uwansu, amma suna neman agaji daga majalisar da'awa. To wannan su ma ana taimaka musu. A cikin ƙwaryar Gombe mun yi rijistar marayu 1250 wanda ana taimaka musu abin da ya shafi ilimi da kiwon lafiya da kuma abinci. Kuma ana tallafa musu tallafawa na musamman a lokacin azumi da kayan abinci da kuma kayan sallah, wanda ko da wannan sallah da ta gudana an tallafa musu da kayan abinci da kuma kayan sallah din. Akwai kwamiti na musamman wanda yake kula da masallatai da kuma shirya ta'alimat. Wannan kwamiti ayyuka da yake gudanarwa, kamar da aka faɗa, shine shirya ta'alimat da kula da ta'alimat da kuma shirya gudanar da muhadara, wanda akwai masallatai wanda wato suke a ƙarƙashin dawa wanda sun kai 33 wanda ana kula da su, suna shirya ta'alimat a waɗannan wurare da kuma kamsu salawat da kuma duk wuraren ta'alimat su suke bi suke shiryawa, kuma a ga cewa abun ya gudana ba tare da an samu wani cikas ba. To sai Hizba. Hizba kwamiti ne mai muhimmancin gaske wanda ayyukan Hizba, wato kafin nan muna da 'yan Hizba a cikin garin Gombe wanda yawansu ya kai 3,251. Idan an haɗa gaba ɗaya kuma a jiha muna da Hizba 4,118. Alhamdulillah, wannan Hizba ita ce Hizba ta sa kai, ita ce Hizba ta farko a Nigeria wanda take ta sa kai ba ta gwamnati ba, kuma har yanzu a sa kai ɗin ne. Shi da ɗinka uniform da kuɗinsa, duk wani aiki da zai yi zai shi ne kawai ya sadaukar saboda samun lada daga wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala. To shi ne muke da waɗannan dakaru 4,118, suna ba da tsaro a masallatai da masallatai na Juma'a da wuraren sauran wuraren tarurruka na musulunci.
Sannan daga cikin ayyukansu suna gangami wajen ganin cewa an gyara makabarta da sauran ayyuka na taimakon al'umma. Akwai wuraren ta'alimat, masallatai da wurare daban-daban a cikin ƙwarar Gombe guda 16 wanda 'yan Hizba suna zuwa suna kula da waɗannan wurare. Tafsir da ya gabata a Ramadan, akwai masallatai da wurare da ake tafsir guda 22, duk 'yan Hizba sun je sun kula da wannan wuri, waɗannan wurare. Sannan akwai kuma kwamiti wanda yake wato na publicity, wanda yake ya haɗa dukkan ayyukan da'awa. Wani ayyuka na da'awa, alhamdulillahi, musamman a yanzu da yake akwai kafafe na yada labaru na zamani, to kowane ɓangare na kafafen yada labaru na zamani muna da shi, wanda bugu da ƙari ma muna da ma website. Duk wani bayani da ake ke gudana Da'awa Relief Organization, idan ka shiga wani website, insha Allah za ka same shi, shine da'awareliefgombe.com, da'awareliefgombe.com. Idan ka shiga wannan za ka samu dukkan bayanai, hatta wannan bayan da muke yi ma, in an jima kaɗan za ka same shi a cikin wani website ɗin insha Allah. Kwamiti na gaba shine kwamiti na harkokin kasuwanci. Mun san cewa duk wannan abubuwa da ake gudanarwa a miliyoyin nerori ake kashewa, wanda al'umma suke taimakawa domin ganin ayyukan nan sun gudana. To ba mu tsaya ga ɗaga hula a masallaci ko neman taimako a nan da sauransu ba. Ana samun taimako daga al'umma ta hanyoyi daban-daban. To sai muka ga cewa duk abin da muka samu komai karantansa ba za mu kashe gaba ɗaya ba, sai mu ɗebi wani kaso mu saka a wannan harkar kasuwanci domin a dinga juyawa ana samun riba. Alhamdulillah, wannan kwamiti na kasuwanci ya haɓaka sosai, wanda ana sa hannun jari ne. Akwai masu hannun jari sun kai 184 wanda suna da wato hannun jari mai yawan gaske, wanda akwai ita kanta da'awa tana da hannun jari a ciki. Kuma duk wanda yake son ya sa hannun jarinsa a ciki, a ko ina yake a faɗin duniya, zai iya neman information din a wannan website namu. Duk wani bayani za a masa, ya saka hannun jarinsa a ciki. Bayan watanni 3 zai ga alert kawai na cewa ga ribarsa ta shiga. Babu wani riba, babu wani hanya, ba interest. Za a juya kuɗin ne, in an samu riba a tura maka alert. Kuma duk lokacin da kake son kuɗinka, in ka ba da notice, za a baka wani abu daga cikin kuɗin ko ma duka. To wannan kwamiti gaskiya na iya nasa ƙoƙari wajen ganin cewa an mai da taro sisi. Alhamdulillah, jarin su ya kai miliyoyi da yawan gaske, wanda iya ba da gudumawa wato ga wannan tafiya ta harka ta da'awa. Sannan a kusan na ƙarshe shine akwai makaranta da muke da ita, makaranta ta kiwon lafiya. Tana koyar da kwasa-kwasai wato wanda suka shafi harkar kiwon lafiya. To wannan makaranta, abin da ya samu kawo ta, ita ma tana ba da nata gudumawa wajen tallafawa marayu da marasa ƙarfi. Akwai waɗanda suna karatun nan suna ba da kashi 50 ne bisa ɗari, akwai wanda kuma suna yi ma kyauta ne kawai gaba ɗaya kawai. Wanda waɗannan akwai adadi a marasa ƙarfi da marayu su 64 wanda yanzu haka suna wannan karatu, wanda kuma alhamdulillah karatu ne wanda yake akwai sahalewa na dukkan hukumomi da suka dace su bamu wannan dama, sun bamu, muna gudanar da wannan makaranta a wannan garin namu na Gombe. To a ƙarshe shine sai godiya. Wannan ayyuka alhamdulillahi sun gudana na wannan zango guda biyu. Ayyuka ne masu yawan gaske wanda ba don gudumawan 'yan uwa ba, da gudumawan 'yan uwa na jiki da gudumawan 'yan uwa na dukiya, da wannan ayyuka bai gudana ba. To alhamdulillah, akwai executive council ɗinmu na EXCO, ba dare ba rana wajen ganin cewa sun taimaka wannan ayyuka sun gudana. Ba don sun ba da nasu gudumawa ba, da duk wannan bayani bai kai ga haka ba. To muna miƙa godiya, Allah saka da alkhairi. Da kuma waɗanda suke taimakawa, akwai wanda suke tura taimako ta banki, akwai wanda suke tura taimako direct a wannan office, akwai wanda suke turo taimako na kayayyaki, kayan abinci da makamantansu. To duk dai muna miƙa godiya, Allah saka da alkhairi. Sannan a sauran ƙungiyoyi wato na addinin Musulunci, Su ma muna da kyakkyawan mu'amala tare da su, don akwai abin nan wasu cases da suke turo mana, hatta hukuma sukan turo mana case cewa wannan a kai shi wajen da a kai shi da'awa domin a yi sulhu. To alhamdulillah, duk wannan muna miƙa godiya akan wannan taimako da kowa ya bayar. Sannan kuma bugu da ƙari, su 'yan jarida namu na social media da kuma 'yan jaridu na kafafen yada labaru na jiha da ma sauran wurare, wanda duk abin da muka yi sukan yada domin al'umma su ji su gani. To su ma muna musu cewa Allah saka da alkhairi, domin suna ba da nasu gudumawa wajen ganin cewa an yada wannan aiki na alkhairi. To a ƙarshe, da wuya a ce irin wannan aiki ya gudana babu matsaloli kuma babu bukatu. To matsala dai guda ɗaya ita ce, wato in an tafi an je an zagaya an zagayo, shine harkan kuɗi, wanda akwai buƙata, domin yadda ofis ɗin nan yake kusan kullum mabukata sun zo, bukatan abinci, bukatan kuɗi, bukatan abubuwa da yawa. Wani bashi ne masa katutu, zai ce ya so a rage masa bashi, kuma na yi din. Wani bashi da abinci a bashi, wani damuwa ne a yaya masa damuwa. Wata ta taso daga Katsina, Sokoto, auren dole ta gudo. A nan za mu ƙoƙari mu samu inda za mu ajiye ta, mu tuntuɓi yayanta, a samu sulhu ta koma. Wasu kuma daga nan za mu tada mutum, mu tada ɗan hizba ya ɗauke ta ya kai ta har garinsu Sokoto ko Zamfara ko Katsina. Mun yi wannan ba ɗaya ba, ba biyu ba. To wannan yana buƙatan taimakon al'umma. Wasu marasa lafiya ne sun zo da kati suna neman taimako. To duk da irin wannan muna neman gudunmawa daga al'umma ta hanyoyi daban-daban. Za a iya kawo nan, kuma za a iya turowa ta account wannan insha Allah da za a ga account din a wato wajen su masu social media. To sai kuma manya-manyan bukatu. Muna da bukatu kamar haka, suna da yawa, amma dai mun takaita guda tara. Na ɗaya, a wannan gidan marayunmu na Tumfure muna buƙatan ƙarin wato ginin hostel inda yara suke kwana, wanda mun tsara shi, akwai filin, akwai komai, wanda zai ɗauki ɗakuna 10. Na biyu, muna son gina wato wata cibiya ta wato cibiyar harkan Women Development Center, wato wajen haɓaka sana'o'i da kuma ilimi na mata. Wannan ma muna da filin, har ma akwai zanen wannan a wuri ɗin ma, wanda mata da suka musulunta da marayu da marasa ƙarfi, muna so ya zama wannan center ne ana karantar da su kuma ana koyar da su sana'a. To lalle muna buƙatan wannan gini, duk wanda Allah ya hore masa, muna buƙatan a gina mana wannan waje. Sannan muna buƙatan bus, mota da take ɗaukan marayu tana kai su makaranta. Muna da bus guda biyu, amma gaba ɗayansu yanzu sun lalace. Muna neman gudunmawa na wannan bus ɗin, da kuma bus ma ta harkar da'awa, ita ma tamun ta tsaya, wanda yanzu ba ta aiki, akwai wanda wata mun sayar da ita saboda a yi ƙoƙari a samu wata, to amma yanzu ba a samu ba. Sannan muna buƙatan a ce pickup kamar Hilux, wanda ita ma ta harkar da'awa ne, za a dinga shiga lunguna da saƙuna domin isar da saƙon Allah. Sannan muna buƙatan abun hawa, mashin, motorcycles, mashin wanda su ma ana buƙatan su wajen shiga inda mota ba za ta shiga ba. 'Yan uwa suna fita da'awa kowane sati a shiga lunguna da saƙuna, lalle suna buƙatan abun hawa, musamman mashin. A taƙaice mu samu kamar mashin guda 15, wanda kowane ƙaramar hukuma za a samu guda ɗaya a ci gaba da zagawa don yaɗa addinin Allah. Sannan kuma ƙara kira dai game da taimakawa da kayan abinci da duk wani abin da yake na buƙata a gida domin taimaka waɗannan marayu da suke gidan marayu da kuma waɗannan marayu da suke cikin gari su 1,250 domin tallafa musu suma. Ta ƙarshe muna da na tara shine taimakon kuɗi domin ci gaba da gudanar da dukkan waɗannan ayyuka na alkhairi da aka zayyana. Sai kuma a ƙarshe lalle akwai godiya musamman ga shi Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda za mu ce shine jigo, shine ma wanda a sanadiyarsa aka kafa wannan wato majalisa ta da'awa, da gudumawansa da shawarwarinsa Wato da kuma zaburar da al'umma wajen ganin cewa an taimaka domin an samu an taimaka domin wani ƙungiya ta haɓaka, a taimaka wa marayu da marasa ƙarfi. To muna miƙa godiya ga shi Sheikh, Allah ya saka masa alkhairi, da kuma dukkan waɗanda suke ba da gudumawa na dukiya da kayayyaki da shawarwari, Allah ya saka kowa da alkhairi. Na faɗa dama marayun muna taso da su da ilimi da kuma sana'a. To waɗancan 32 da muka yaye sun koyi sana'o'insu, akwai masu kafinta, akwai masu walda, akwai masu ɗinki. Wannan mun yaye su yanzu, wasu suna university, wasu suna manya-manyan kwalejoji. To wannan sabbi da muka ɗauka ƙanana na 'yan shekara hurhudu, su ba su kai su yi wannan ba. To amma su ma a yanzu haka mun tsara musu, akwai kekunan ɗinki sun kai guda 10 da kuma abun aski da wanke gashi na mata da sauransu, wanda su waɗannan ƙanana su ma yanzu sun fara wannan aiki ɗin nasu su ma na koyon ɗinki da sauransu. A yanzu haka in ka je gidan marayu za ka tarar cewa akwai wannan tsarin, suna kan wannan aiki ɗin. Hanyoyin guda biyu ne. Hanya ta farko dai shine za a iya kawowa taimakon nan kai tsaye, sannan kuma za a iya turawa ta account, wanda da yawa daga cikin mutane suna tura wannan taimako wato ta account ɗin, wanda alhamdulillah muna da account wato kamar haka. Wato muna da account a Jaiz Bank. Sunan account ɗin shine Da'awa and Relief Organization. Account number ɗin shine 0000, wato 04 40 5328. Zan maimaita: 0000 40 5328. Sannan muna da kuma wani a First Bank, Da'awa and Relief Organization, shi kuma 2024179441. Zan maimaita: 2042179441. Waɗannan account guda biyu na Jaiz da First Bank, duk abin da aka turo insha Allah zai iso Da'awa Relief Organization. Muke bi shine akwai form da ake cikawa. Duk wanda yake son auren 'ya'yanmu wanda suka musulunta ko marayu, akwai form da ake cikawa. Zai zo shi nan a bashi form ya cika, zai faɗi dukkan bayanansa da wakilansa da sauransu da adireshinsa. To an bashi wannan form ɗin sai ya cika ya dawo da shi. In an karanta daidai gwargwadon bukatansa, sai a kira shi a tattauna da shi, sai a haɗa shi da wanda ta dace. Form ɗin ana za a samu sa nan, kuma idan an shiga Da'awa Relief Gombe, muna da sama da 40 zaurawa da 'yan mata, wanda ko yanzu mutum yake buƙata ya zo ya cika fom, insha Allah in Allah daidaita su zai samu. Na tun sulhu lallai kamar da muka faɗa, mu nan shi yasa muka kira sulhu, ba shari'a ba kotu ba. Za a iya ƙoƙari a ga cewa an samu daidaito tsakanin wanda suka kawo cases. Idan ya ci tira ba gamsu ba, za mu ce shikenan su yi gaba, wasu su haƙura su je kotu. In kuma ya shafi marar ƙarfi ne, kamar maraya ko wani marar ƙarfi wanda ya ce yana son a taimaka masa, mun ga cewa za a cuce shi ko za a danne masa haƙƙi, to muna da lauyoyi za su iya jagoranta su bi su har kotu ɗin a taimaka a ga an taimaka wannan maraya. Lalle muna haka. Sannan abin da ya shafi Hizba kuma, kamar da na bayani, mu ne Hizba na farko a Nigeria na sa kai. Wato Hizba ne ba ta ƙarƙashin gwamnati, ta sa kai ne, na taimako ne na fi sabilillahi. Saboda haka muke da wato iyaka, muna da iyaka sosai. Ba ma kafaɗa da kafaɗa da Hizba ta Kano ko Zamfara da sauran wuraren da su hizbansu ta gwamnati ne. Iya abin da muke shine ayyukan jin kai da kuma nasiha, tunda yin hizba mu sukan shiga kasuwanni suna faɗakarwa, suna nasiha wajen tauye mudu da sauransu. Ayyukan da duk ake yi da na umarni da aikin alheri da hana da mummunan aiki suna yi daidai gwargwado, amma babu tilastawa kamar yadda su Kano su abin nan hukuma ne. Wannan shi za ga cewa ba mu kai ƙarfin irin na Kano ba.
Na ke na yada wannan ayyuka na da'awa shine wato kaman wannan yanzu wannan da muka yana daga cikin hanya na matakin yada ayyukan da'awa. Wani yana jin Da'awa Relief Organization bai san ayyukan ba, alhamdulillah in ya saurari wannan zai san ayyukanmu. Hanya na biyu kuma shine duk wani taro da muka yi muka gayyaci 'yan jaridu domin su yada. Sannan musamman social media, hanyoyin yada labaru wato na zamani, abin da ya shafi TikTok, Facebook, Instagram da sauransu, duk wannan kafafen muna da su. So ta nan muna bi muna ƙoƙarin yadawa, musamman ma kuma website. Website shine wanda abubuwa da dama na harkokin da'awa yana nan damƙam a ciki. Idan ka shiga da'awareliefgombe.com za ka samu dukkan bayanan mafiya yawan ayyukan da muke gudanarwa. Sannan kuma muna shirye in akwai wasu hanyoyin da ake ganin za mu yada, alhamdulillah ba mu wannan shawarwari za mu bi su domin mu ga mun yada wannan da'awa a kowa da kowa ya ga me ake yi domin shi ma ya kawo nasu gudumawa. Inda muke bi wajen ɗaukan marayu na cikin gari da kuma na gidajen marayu shine muna da wakilai a jiha, ana ɗauko su daga jiha ne gaba ɗaya, ƙananan hukumomi 11 da muke da su a jihar Gombe. A ko'ina muna da wakilai. Idan an ga cewa akwai maraya wanda yake buƙata, don akwai wani maraya wanda muke cewa akwai farin maraya, akwai baƙin maraya. Farin maraya shine wanda maraya ne amma wanda ya gaji dukiya mai yawa, shi ma zai iya taimako. To wannan ba shi ake magana ba. Marayan da yake biyan, yake neman buƙata, wanda za a shaida, makwabta sun shaida cewa yana neman agaji, to akwai fom da muke bayarwa, akwai tambayoyi da bayanai mai yawa a cikin wannan fom din. Sai wakilinmu ya bayar a cika wannan fom din, sannan in sun aminta za a kawo shi gidan marayu a kawo shi. In kuma wanda za a dinga tallafawa ne wato na cikin gari, nan ma fom ɗin ake cikawa. Sannan kuma a kamar da muka ce adadin da muka ɗauka, sai muka ce kowane ward a cikin garin Gombe za a ɗau, an ɗau 100 100. Akwai manya-manyan ward da muke da su masu a ward 11, abin nan 11 guda huɗu, uku ne, guda uku, Jeka da Fari, Shamaki da Fantami. So su an ɗauki hadda ƙarin 50, 150. So akwai waɗanda yanzu haka suna nan a list, suna buƙatan cewa in wata dama ta samu a sa su a ciki. To akwai lokacin da ana tafiya ana tafiya, wani marayan ya wadata sai a fidda shi, wani marayan kuma Allah masa cikawa sai a fidda shi. To waɗanda suke a list sai a saka su. To wannan hanyar muke bi. Mu a zango na gaba shine wato ƙarfafa wannan ayyuka namu a ƙananan hukumomi. Don wannan bayanin da muka yi gaba ɗaya abin da ya gudana ne a cikin ƙwaryar Gombe kawai. Akwai mitin da muka yi na jiha wanda ya shafi dukkan ƙananan hukumomi nan guda 11. To yanzu babban buƙatar mu shine yadda muke aiki a nan a samu irin wani a kowace ƙaramar hukuma da ke wato cikin wannan jiha. Abu na biyu kuma shine wato a mu samu wato wajen koyar da sana'a ɗin nan na mata. Wannan wuri ne wanda ke muna da filin, an yi zane da kome da kome, wanda kawai muna neman wanda zai ɗawainiyar ginawa ne. A wannan wajen muna so mu samu kaman wato wuri ne wanda zai zama kaman abin koyi, a ce model, wanda duk marasa ƙarfi mata zai zama wajen santa ne, ana koyar musu da ilimi, ana koyar musu da sana'a kuma kyauta. Ƙarshe ma idan sun zo, in an zo yaye su, a tallafa musu abin da su ci gaba da aikin da shi. To wannan yana daga cikin abin da yake muka sa a gaba. Sannan abu na uku da muka sa muke so a gaba shine akwai abin da muka lura da shi cewa kusan duk garin babu shi, shine babban ɗakin taro wanda yake na ƙungiyar addinin musulunci. Babban ɗakin taro na zamani wanda zai ɗauki kawai mutane 1000 ko sama da 1000. To muna da buƙatar mu samu wannan, muna da filin da za a gina mana wannan. To waɗannan idan mun same su yana cikin wannan burace-burace mu a kai. Sai na ƙarshe kuma shine wato wannan sabon gidan marayu na Bin Zayed na Qatar ɗin nan, yara ne suna JSS 1 2 3. To muna buƙatan a wannan wajen ya zama na har sun je secondary abu na SS 1 2 3 Sannan kuma nan ma a buɗe wajen koyar da sana'a, wato ta matasa, wanda za a dinga koyar da sana'a daban-daban, da kafinta, da welda, da ɗinki, da kwamfuta da sauransu, wanda zai zama kamar center ne na matasa. Wancan da muke so mai center ne na mata, wannan kuma na so mai center na matasa wanda zai dinga koyar musu sana'a. To yana daga cikin abin da muka sa a gaba, insha Allah, kuma muna fatan Allah taimake mu don mu gama cin wannan buri ne. Aiki ba wani fam ake cikawa ba, ba wani abu. Inda ya zo shi kawai kawo sunansa, ya zo nan ofis ya kawo sunansa, ya ce shi ma yana so ya wannan aiki, ya faɗi wani kwamiti ne fi dacewa da shi, wani kwamiti yake so, kawai sai a sa sunansa a ciki, a ci gaba da wannan harka da shi. Biya ɗin ba, hatta mu ya mu ɗin ma mukan ɗauki wani abu daga aljihunmu ma mu saka domin ba da mu gudumawa don wani ake tafi. Yawwa, nan kuma idan mutum ya zo, mu kawai za mu ce mun karɓe shi, ya ba mu adireshinsa a cikakken adireshi. To muna da 'yan uwa ko ina, musamman 'yan hizban nan, ko ina muna da 'yan hizba a duk cikin garin nan, a duk cikin ƙananan hukumomin nan. To za su yi bincika mana shi cewa mutum na ƙwarai ne, kamar yadda suke bincika wanda ya zo neman aure. 'Yan hizban nan suna ta ko ina, za a bincika mutum a ga ya yake a wajen zamantakewa da iyalinsa da sauransu. To sai a ce ya cancanta a bashi, wato wanda za a aurar masa. To haka ma wanda zai shigo cikinmu nan ma ana wannan tantancewa. Na'am. Amin, amin.